Sanderuwa TV, labaran duniya.
Na rantsa da girman Allah, al'umma, ni wannan al'amari wallahi ya ishe ni, ya zo min nan. Ta ya za a ce kullum waɗannan azzaluman su ne za su ci gaba da kawo mana hari? Mu sai dai mu yi shiru mu kalle su. Mu sai dai mu dinga cewa a mu ba ma son tashi hankali, mu kwanciyar hankali muke so, mu ba ma son yaki. Na rantsa da girman Allah, shugabanninmu na ƙungiyar IS, wannan yaƙin a yi ta ta ƙare, mai mutuwa ya mutu, wanda zai rayu ya rayu. Mutuwa ɗai ce kuma rai ɗai ne. Na rantsa da girman Allah, ko ka yi yaƙi ko baka yi yaƙi ba, idan lokacin mutuwa ya zo, wallahi za ka mutu. Idan waɗannan mutanen sun dogara da Faransa ne, mun dogara da Allah, sannan kuma muna da mu ma mutane a bayanmu. To wallahi summa tallahi, waɗannan mutane, kun ga farin 'yan ta'adda suke kawowa. Daga baya yanzu jiya drone suka amfani da shi, gobe da jirgin yaƙi za su zo. Suna neman mu ne. Muna da makamman yaƙi, muna da sojawa, muna da ilimin yaƙi. Wallahi mun fi su ilimin yaƙi. Waɗannan mutanen kwata-kwata ba su san abin da ake cema yaƙi ba. Wallahi da yau za a ce Rasha ta fita bayan mu, Faransa ta fita bayan su, a bar mu mu kaɗai tsakanin mu baƙaƙe, na rantsa da girman Allah sai sun durƙusa gaba gare mu. Shekara nawa ne muka yi muna yaƙi filin daga? Su wane yaƙi suka taɓa yi? To lokaci yayi wanda za mu ma za mu mai da ranmu fansa, wanda za mu kai mu waɗannan mutane hari, mu je mu fatattake su, wanda zai mutu ya mutu, wanda zai rayu ya rayu. Me haka? Ni na rantsa Allah ba na rantsa da girman Allah, da a ce ni ne ke mulkin ƙasar Nijar, Kur'ani, na rantsa da girman Allah, da yanzu biye ne babu ta. Saboda cikin ƙungiyar mu na IS akwai makaman da za su iya tarwatsa capital rankata kaf, a tarwatsa ta, wallahi komai ba za ka samu a cikin ta. Muna ci gaba da kallon su har su je su yi muna ɓanna. Waɗannan mutane sun yi rantsuwa ne cewa sai sun kawo ƙarshen mu. Tunda mun bi su ta hanyar diplomasiya sun kiya, mun bi su ta hanyar lalama sun kiya, mun bi su ta hanyar mutuntawa sun kiya, to mu fito musu irin yaren da suke ji. Shine yaƙi, mu fito musu yaren da suke ji. Dan Allah jama'a, idan kuna goyon bayana ku samu na lamba 1, wanda bai ya goyon bayan wannan abu kuma ya samu na lamba 2. Mu haɗu da ku a comment section. Allah ubangiji ya samu dace.
Wai ni jama'a, jamhuriyar musulunci ko anya a wannan duniyar tamu take? Anya a wannan duniyar da muke rayuwa, muke ganin rayuwa, anya ko ita ce? Anya a wannan karnin muke da ita kuwa? Anya ba jawo mana karnin shekara 200 ko 300 take dawo mana da shi wannan karan ba? Wai jama'a, kuna labarin cewa akwai barrack na ƙarƙashin ruwa wanda jamhuriyar musulunci ta ƙirƙire shi, in banda sabbin makaman da ba a taɓa ganin shi ba, su somare somare, su drum drum mai tafiya a ƙarƙashin ruwa, da irin gudun shi da irin makamansa, da irin gudunsu da irin ƙarfinsa? Yau kuma yau shine ta riga ta fito mana da shi a yau, bayan makaman da ta shirya da kuma shirin da ta yi da kuma technology ta yadda take sarrafa kayan yaƙin ƙasar American take kwacewa a hannunta. Bayan wannan kuma ga wani tanadi kan tanadi, bayan duniyar ƙarƙashin ƙasa da take da shi a ƙarƙashin ƙasar Iran da duniyar makamai da take da shi, yau kuma ta fito da wannan shahararren, wato air defense ɗin nata na ƙarƙashin teku, ta fito kuma har ta nuna iya adadin yawan makaman da yake cikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse da girman Allah, duk wanda ya tsaya wa Allah kuma dole ne sai ya ga canji a rayuwarsa. Wallahi jamhuriyar musulunci ba tafiya take da mu ta wannan karnin ba, ɗauko wani karni take tana jawo da shi wanda babu yanda aka iya ita. Wallahi dole a yi mata mabaya'a. Jama'a, bayan somari somari da jamhuriyar musulunci ta kirkira na ƙarƙashin ruwa, wanda su da kansu sun tabbatar da cewa fa ba wai maganar nukiliya ma yanzu ake maganar nata ba fa, nukiliyoyi wanda yake cikin wannan somari ɗin nata na jirgi na ƙarƙashin ruwa na wannan tekun nata, wanda an hasko su babu iyaka, ga kuma sabbin jirage masu tafiya a ƙasar ruwa, in sun ga dama kuma su yi tafiya a saman ruwa, wato drone na saman ruwa, shi a cikin ruwa yake amfani da shi, ya zai iya tafiya a saman ruwa, zai iya tafiya a ƙasar ruwa, kuma zai iya tafiya a sama duk shi shi kaɗai, zai iya tafiya a sama duk shi shi kaɗai. Ga sabbin makaman da ba su taɓa ganin irinsu ba, ga kuma yadda ruwan ga baki ɗaya, wato iya barrack ɗin nan, yake gano duk abin da yake cikin wannan tekun, ko da kifayen da suke cikin wannan tekun ne, wa'annan ma'aikata na cikin barrack ɗin sun san da wannan ruwan, ko da kowane irin adadin kifi ne.
Kuma idan abu ya tunkaro suna kallon su kai sun ga damar. Wallahi Jamhuriyar Musulunci da ba ta yi ma amfani ta ƙwace technology jiragen American ba, iya wannan barrack ɗin kaɗai kaɗai wallahi ya isa a cikin minti 6, kai a cikin saƙon 6, kai a cikin minti 5, wallahi ya isa ta lalata jiragen ƙasar American gabaki ɗaya. Muna nan muna, shi yasa muke gaya muku kullun canja musu tunani take yi, kuma haka za ta tafiya. Kullun tana canja musu tunani ne. Jama'a, barrack ne fa, barrack ne aka samu iya defense na kere-keren makamai. Shi a cikin a ƙasar ruwa yake, da ma'aikatan daban, da jiragen da suke cikinsa daban. Komai na cikin wannan barrack ɗin wallahi ba irin na sauran duniya ba ne. Komai da kuka sani, da makaman da kayan yaƙin da submarine ɗin da abubuwan da suke ɗauka da iya makaman da suke ciki, kai daidai da makaman da za a iya harba shi a cikin wannan barrack na ƙarƙashin ruwa daban yake da sauran mutanenmu da wannan duniyar. To yau fa ta riga ta hasko shi. Ya ne American? Ya ne munafukan ƙasashen musulmai? Ya kuke? Ya ne Turai ko American? Ya ne ƙasar mamaya? Ina kuna? Ina Jamhuriyar Musulunci ta yi wannan ƙarfin? Kuna ina take amfani da wannan technology? Kuna ina? Bacci kuke yi ne? To na rantse da Allah, Allah ne. Sai dai ku haƙura kawai ku risina. In ko ba haka ba, duk lokacin ku ne riga ya zo, wallahi sai an shafe ku. Da ina da Jamhuriyar Musulunci tana ba ku dama ko ku tuba ko kuma ku kawo kanku da kanku a yi muku aiki cikin ɗan lokaci kaɗan. To bai kamata in kalli wannan bidiyon ban nuna muku shi kun gan shi ba. Gashi nan dai kuna kallon sa. Wannan barrack ne na ƙarƙashin ruwa fa, bayan bama baman da ta nuna shekaran jiya, bayan amfani da ta yi ta dinga ƙwace ikon jiragen ƙasar American wanda ya matso jiragenta, bayan drone ɗinta da ake ganin ya fi kowane drone ƙarfi da kuma satan bayanan ta. A'a, shi wannan a cikin ruwa yake, kuma komai nashi daban yake da na duniyan nan. Komai nashi daban yake. Idan na ce na duniyan nan, wato makaman sun sha babban da duk makaman da ake amfani da su a cikin ruwa. Ita nata na daban ne. Saboda haka Allah ya ɗauka Musulunci, ya kare mana wannan ƙasar da take so ta ƙwato mana Musulunci a hannun wa'annan azzaluman da kuma wa'annan munafukan musulman da kuma wa'annan Yahudawan da suka shiga addinin Musulunci suka yi cuku-cuku da shi, suka rarraba mu, suka farraka mu. Allah ya bata nasara, kuma Allah ya bata ikon ƙwato shi. Kuma Ubangiji Allah tunzura American, Ubangiji Allah ya tunzura ta ta kai inda za a kashe ta, wato ai dugu-dugu da ita. A ci gaba da addu'a.